Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan lokaci a Darul Hikma Islamic and Herbal Center, Kawon Mai Gari. Ne muku sallama irin ta addinin Musulunci. Kamar yadda muka alkawarta wannan sati, insha Allahu, a wannan kafa tamu YouTube channel Waraka TV, mun alkawarta za mu ci gaba da kawo cututtuka iri daban-daban da suke gallabar al'umma ko suke damun al'umma, da kuma yadda ake haɗa magungunansu. Wannan sati, kamar yadda muka alkawarta wancan satin, za mu bayyana yadda ake sanyi. Idan ba a manta ba, a wancan lokacin mun yi bayani ne akan nau'o'in sanyi, wato toilet infection, wanda yake addabar maza da mata, da nau'o'insa da alamunsa, da yadda mutum zai gane ya kamu da ainihin cutar sanyi, wato infection. Na haka wannan satin, insha Allahu, za mu faɗi yadda ake haɗa wato ainihin magungunansa da izinin Ubangiji. A farko, insha Allahu, haɗi na farko, mai sauraro zai nemi wato ainihin runhu. Wato runhu kowa ya san shi, shi ake kira koren magani a Hausance, ko kuma in ce Hausanmu ta Kano. Zai samu runhu, sai ya samu kanamfari, sai ya samu girfa, sai ya samu wato ainihin citta, sai ya samu garin saiwar sanya. Waɗannan abubuwan za ka samu sai ka daka su ko kuma a kai a niƙa su a inji, ma'ana su zama gari. Ana ɗiban cokali 3 a tafasa da ruwa kofi 3. Idan ya dahu, sai a ɗan sa jar kanwa kaɗan, sai a tace, sai a ci gaba da shan rabin kofi da safe, rabin kofi da rana, rabin kofi da daddare. Wannan haɗin, insha Allahu, ana yin sa yana warkar da sanyi kowane iri ne, ko mai fitar farin ruwa, ko mai ƙanƙanta gaban ɗa namiji, ko mai ɗaukewa mace sha'awa, ko mai sa ƙaiƙayin matsi-matsi. Insha Allahu wannan haɗi in aka yi kwana 3 zuwa sati ɗaya ana amfani da shi, insha Allahu za a samu waraka gabaki ɗaya. Sai kuma haɗi na biyu wanda yake za a samu wato ainihin kanamfari, wato clove, sai a samu wato ainihin citta, citta mai yatsu, ma'ana ɗanyar citta, sai a samu wato katala. Katala wani ice ne wanda yana nan kamar doya, wanda ake masa kirari da katala uwar magunguna. Sai a samu, sai a haɗa, a yayyanka su, sai a samu roba kamar ta faro, sai a zuba haɗin a ciki, sai a zuba ruwa. Idan ya jiƙa, sai a dinga tacewa ana sha. Shi ma wannan haɗi, insha Allahu, yana warkar da infection nan da nan, ko kuma in ce nan take, da izinin Ubangiji. Na haka da fatan waɗannan haɗuɗɗuka guda biyu an riƙe su kuma an haddace su, za kuma a ci gaba da bibiyar wannan channel namu. Kar a manta wato ainihin danna subscribe, sannan a danna ƙararrawa domin samun sanarwa duk lokacin da muka fitar da wani sabon bidiyo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.